Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da waliyai da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. A ci gaba da karatun da muke na ramli. Insha Allahu, ga waɗanda ba su san ramli ba, to gashi nan insha Allahu mun kawo muku. Gashi nan gidan ɗaya ga yadda yake: ɗaya ɗaya ɗaya, gidan biyu ɗaya a sama biyu biyu, karan tsaye a sama biyu biyu, gidan uku karan tsaye biyu a sama ɗaya ɗaya, gidan huɗu karan tsaye a sama ɗaya ɗaya ɗaya, gidan biyar ɗaya karan tsaye karan tsaye karan tsaye karan kwance karan kwance, a gidan shida ɗaya ɗaya karan kwance ɗaya, a gidan bakwai ɗaya ɗaya ɗigo ɗigo ɗigo, a gidan takwas karan kwance ko in ce karan tsaye ɗaya ɗaya ɗigo ɗigo a karan tsaye, a gidan tara ɗigo karan kwance karan kwance ɗaya, a gidan 10, a gidan ɗaya ɗigo ai karan kwance ɗigo karan kwance ɗigo, gidan 11 karan kwance ɗigo karan kwance ɗigo, a gidan 12 ɗigo karan kwance karan kwance gidan ɗigo, a gidan 13 ɗigo ɗigo karan kwance karan kwance, gidan 14 ɗigo ɗigo karan kwance karan kwance. To haka dai kamar yadda kuka gani dai haka zubin ramli yake. In ka ji an ce maka gidan kaza, to ga abin da ake nufi na. Da haka kar ka tsaya ka wahala, shi sa muka zo muku da shi a gida gida kuma muka sa mishi number number. To insha Allahu yau za mu yi magana akan tauraron da ke nuni na tabbatar samuwar abu ko rashin samun abun, wato samuwarsa, rabuwa da shi ko rashin rabuwa da shi, ganinsa ko rashin ganin, ko akasin haka kuma ana ko rashin ganinsa. To assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, za mu yi magana akan abubuwan da muka ambata a sama kamar haka. Mu sani cewa a cikin tauraron ramli akwai wasu keɓantattun taurari da suke ƙarfafa hukunci idan suka kawo labari akan wani al'amari da ake bincike a kansa, wanda zuwansa da wannan labari ya fi ƙarfafuwa da zama a ɗahir, ma'ana zahiri, akan a ce wani tauraro ne ya kawo labarin ko ya ba da hukuncin ba su ba. Waɗannan taurari su ne kamar haka. Tauraron bayada, wato idan ka ga tauraron bayada, idan ka bincike akan ramli akan samuwar abu, sai ka samu tauraron bayada ya baka labari samuwa ko tabbatar wannan abu, to lallai wannan abu tabbas sai ya samu ko sai ya tabbata, amma fa insha Allahu. Sai tauraron kausaji, tabbas sai an samu wannan abun. Idan matsayi ne sai an samu, idan kwangila ne sai an samu, idan aiki ne sai an samu, idan promotion ne sai an samu, idan wani guri ake so a kai mutum ma'aikata sai ya samu, idan kujerar ambassador ne ko kujerar gwamna ne ko ɗan majalisa ne ko reps sai an samu, idan wani tafiya za a yi za a samu tafiyar, idan wani gwal ko zinare ko wani abu ake so sai an samu wannan abin. Idan wata takarda ce ta makale a ofis na hukuma, musamman ga waɗanda a bizarsu suka ƙare ko wani abu ko igama ko wani abu ake ta maka yawo da hankali, kaga wannan abun, to tabbas sai ka samu wannan abun insha Allah, la mahalatan, babu makawa sai ka samu. Sai tauraron kausaji, idan kuma kaga tauraron kausaji ya kawo maka labari ko ya baka hukunci cewa abu zai samu, abu ba zai samu ba ko ba zai tabbata ba, to tabbas wannan al'amarin a haƙura da shi kawai. Duk yadda dabarun da za a yi, wannan abun ba zai samu ba, ko da zai kuma ba zai tabbata ba. Wato idan kana neman wani matsayi, kwamishina ne, ɗan sanda ne, Kana neman aiki, malamin makaranta ne, takaddun makaranta kake so, aure kake nema, tafiya kake so ta tabbata zuwa wata ƙasa ko zuwa wani waje, wani aure ne ko koma gidan mijin kike so ki yi, ko wani kuɗi kike so ka karɓa, ko wani kuɗi kike so ki karɓa, ko wata kujera ake nema a gurin gwamnati, ko wata kwangila ko wani abu, ka zuba tauraro kaga kausaji ya fita ya baka, to tabbas wannan abun ba zai samu ba. Kawai a haƙura, kar a wahala, a wahalar da kai, a zo a kashe kuɗi akan abin da ba zai yiwu ba. Abu na biyu sai tauraron inkis. Haka idan ana bincike a ramli, sai tauraron inkis ya kawo labarin cewa za a rabu da wani abu, to tabbas wannan abun sai ya ɓata ko sai an yi asararsa, sai dai wani iko na ƙudura na Allah kaga wannan abun bai ɓata ba. Idan kaga tauraron inkis ya baka labarin wani abu ya ɓata, ko za a yi wata asara, ko za a rasa wani matsayi, ko za a rasa wani abu, tabbas wannan abun sai ya tabbata, sai dai wata ƙudura na Allah in yayi kuma sai kaga wani abu ya canja, kaga abun bai yiwu ba. Sai tauraron dahika. Haka kuma idan ana bincike akan wani abu da ya ɓata ko wani abu da ake son gani, sai aka samu tauraron dahika ya ba da hukuncin ganin wannan abun, to tabbas ba makawa sai an ga wannan abun, ko abu ne ya ɓata, insha Allahu sai an ga abun. Shi wannan tauraro tabbas haka yake, in dai ka ga dahika ko wata takarda ta ɓata, ko wani mutum ya ɓata, ko aka sace shi, a ko ma dai wani irin abu ne, in dai magana ake akan ɓata, to insha Allah in ta ratsa cikin ramli za a ga wannan abun cikin yardar Allah. A waɗannan duk abubuwa da muka so muka fafaɗa, wa anna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda duk Allah ya riga ya rubuta, ya ƙadarta, ya katabta shine zai kasance. Abinda duk bai so ba, wannan abin ba zai kasance ba. Amma wannan karatu da muka kawo muku, duk duniya malaman ramli sun yi ittifaƙi akan ba wanda ya saba ma waɗannan bayanai da muka yi muku. Bayanai ne wanda muka tattaro muhimman roman tsabar tsagwaron hukuncin da yake ciki, masu sauƙi masu amfani muka kawo muku. Don neman ƙarin bayani za a yi kira mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, ya kuma ƙara mana ilimi mai amfani. A wannan bayani muna kawo muku su ne daga Jami'atul Ramli wal Hisabi wal Awfaq. Insha Allah, Allah ya tabbatar mana da alheri ya kuma ganar da mu ya ba mu ilimi mai amfani.